Mutane abinda za su gani, kamar yadda na so jiya ba mu yi karatu ba saboda wasu dalilai, a mu ɗauki maganar da shi yayan Abdul ya faɗa, Musa Alƙasuwini, in ɗauke ta. Ya yi karatu mai kusan awa 2, don karatun da ya yi ya kai wato a awa 2, ya kai awa 1 da minti 53
wannan majalisi har zuwa ƙarshen
da saƙon 6 wannan karatu. A farkon wannan karatu ya roƙi cewa da Allah, kamar yadda za ku ji, bari in dawo da shi farko.
Insha Allah wanda di wannan majalisi shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina shafi'ina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Assalamu alaikum ya ushakan nabi. A yau wannan rana ta Lahadi wacce take dacewa 2 ga watan Rajab, 14 ga watan 2 na miladin Sayyidina Isa alaihi salatu wassalam, shekara ta 2021, hijira kuma ta ma'aikin Allah 1442. Yau wannan majalisi majalisi ne na musamman wanda za a ji insha Allah daga bakina gaskiyar lamari game da irin yanayi mawuyaci na tashin hankali wanda wannan gari namu na Kano yake cikinsa sakamakon wani ganganku da wasu mutane suka yi, suka tunzura hukuma a kansa, suka tunzura al'ummar gari a kansa. Kafin na ce komai, ina roƙon mai sauraro na ko mai kallo na ya daure ya biyo ni daga farkon wannan majalisi har zuwa ƙarshensa. Insha Allahu wanda duk ya biyo ni daga farkon wannan majalisi na zuwa ƙarshe, ga kyakkyawan itikadi na, in dai yana neman gaskiya yana neman kuma adalci, to zai fahimci ne haƙiƙar wannan mas'ala ta wannan ƙazamar tuhuma wacce wasu mutane suka dangantawa shi ɗan uwana, ƙanina na wajen uku, Amirul Wa'izina Malam Abdul Jabbari. Bayan godiya ga Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala.
To, kafin in zo, mutane za su iya gani wannan na yi muƙaddima ne. Shi Musa Alƙasuwini da ku ji ya yi magana cewa na farko an yi ganganku, ma'ana an yi taron dangi, ya ce akan wani bawan Allah ƙwaya ɗaya, yana nufin ɗan uwansa shine Abdul Jabbar, an yi taron ganganku a kansa. Allahu Akbar.
Allah ya ƙara wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yadda ta yadda suka zaɓi su saba da kowa saboda bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alƙur'ani cike yake da haka da kuma tarihinsu. Wannan yasa Allah Maɗaukakin sarki yasa ba yadda za a yi duk wanda ya zo baya sahabbai a addini sai dai ya zama mabiyi, ba dai ya zama daidai da su ba ko ya shiga gabansu. Sannan ya faɗi cewa ƙazamar tuhuma da ake masa. To tunda tuhuma ne, ai yanzu abin da muke faɗa muna aika Musa Alƙaswini, dan shi ya riga ya yanke hukunci cewa ɗan uwansa shi yake da gaskiya, kare ma'aiki yake yi. To tunda an riga an sa ranar muƙabala yanzu, to ku taho tare da shi, sai ka dafa masa, ka dafa wa ɗan uwan naka. Ya roƙi cewa da Allah duk wanda zai saurara wannan karatun da ya mai awa 1 da minti wajen 50 da wasu sakwanni, awa 1 da minti 53 da saƙon 6, to zan ɗauke shi daga nan kafin ranar da za a yi muƙabala, duk abin da ya faɗa sai na warware shi. Kuma kamar yadda na ce, muna aika masa saƙon barka da zuwa, muna masa you are welcome, sannan kuma muna gayyatar sa ya zo shafin Sarki Zaki, shi ma muna masa barka da zuwa wannan shafin. A saƙon abin da ya shafi muƙabala da tattaunawa, an riga an sani cewa an sa rana ko? To bari mu ji a ƙala mau'idukum yawmuz zina, kamar yadda Allah ya ce wa an yunshara nasu duha. Bari mu ji me yake ciki.
Yaushe za a yi muƙabala, yaushe ne wannan muƙabalar, ya za a yi, za ma a yi, ba za a yi ba? Har waɗansu malamai ma sun fito sun ce su ba su gama hujjar da sai an yi muƙabalar nan ba. Waɗansu haka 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 dai. To mai girma gwamna dai da yake aiki ne na gwamnati ya kafa kwamiti dan ya je ya tantance ya za a yi, ta ina za a shiga, ta me ya tsaro, me ya kaza, me to duk an yi an kare aka mika mai girma gwamna, kuma mun yi bayanin haka. To mai girma gwamna a jiya ya amince da cewa a ranar Lahadi mai zuwan nan ta 7 ga watan 3 ita ce ranar da aka ɗauka za a yi ita wannan muƙabala a cikin.
Allahu akbar. Qala mau'idukum yawmuz zina kenan wa an yuhshara nasu duha. Kafirai sun ce alkiyama ba za ta zo ba. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a. Allah ya ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum, wallahi sai ta zo. Da haka wanda suke cewa ana jin tsoro, ranar za ta zo kuma za a gane waye yake jin tsoron, waye ya tsorata. Bari mu ci gaba da ji.
Kuma za a yi ta ne a fadar mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero. Sannan a tsare-tsare yadda su malamai ne suka nemi gwamnati suka kawo mata ƙara, shi kuma Malam Abdul Jabbari shi ya nemi a yi masa adalci. To an karɓi wannan kamar yadda na faɗa. Yau ɗin nan na tafi kafa da kafa har gidan Sheikh Malam Abdul Jabbar, na kai mata takarda ta sanarwar cewa ranar Lahadi mai zuwa a rannan ne za a yi wannan muƙabala da ƙarfe 9 na safe. Ya karɓi takarda, ya sa hannu a kai. Kuma mun ƙara gaya masa cewa dukkanin wani kayan aiki, ma'ana littattafai ko waɗansu takardu da yake ganin za su taimaka masa wajen gabatarwa, yana da damar ya zo da su ko yawansu.
Ko kare hujjojinsa.
Yawa, ya kare hujjojinsa. Ma'ana ba shi ba kawai ca za a iya zo ya zauna gungurin malaman su zo, a'a, in kana da wani abu da kake gani za ka kare kanka da shi ko kaza ko kaza, gwamnati ba za ta tare ka ba. Mai girma gwamna ya ce a bashi dama duk littattafan da yake da su wanda za su taimake shi, ko a kurkura zai yi ya zo da su, in kuma takardu ne, in makwa, in kuma shi kadai ya ga dama zai zo, yana da wannan dama. To na mun gaya masa wannan a gwamnatance gaba da gaba, kuma ya karɓi wannan sako.
Wato gidansa ka je?
Gidansa na je, inda jami'an tsaro suke, kuma muka yi magana, aka buɗe muka shiga, na same shi a cikin gidansa. Na zauna muka gaisa gaisuwa ta mutunci, sannan ya ba na miƙa masa sako, ya karɓa, kuma akwai takarda da zai sa hannu cewa ya karɓa, aka sa hannu, sannan muka tashi.
Da ban gane ba, kace jami'an tsaro, gidan akwai jami'an tsaro?
Eh, akwai jami'an tsaro tun dama, wanda gwamnati ta kai tun da ta ce a rufe masallacinsa da makarantarsa. To ai ba za a bari ba kowa ba, saboda haka aka kai jami'an tsaro suke gadin masallaci da makaranta da kuma dan ma a kare lafiyarsa. Wato gwamnati ita abin da take yi, lokacin da aka ce wani mutum ya yi sakin baki ga manzo sallallahu alaihi wasallama a unguwar Sharifai, ai kafin ta farga mutane sun ɗau doka a hannunsu, sun tafi gidan, sun tafi sun je sun rushe gidan, sun neme shi su kashe shi. Sai to wannan gwamnati ta lura, don haka ta guda, shi sa ta kai jami'an tsaro dan ma a tsare lafiyarsa, saboda kada 'yan gauga'u masu ɗaukar doka a hannu kawai su yi bismillah a tafi gairar daddaddaddad, a tafi aje a kama a karkashe wanda Ba ruwansa a haka haka.
ba ruwansa.
To shi sa gwamnati ta kai jami'an tsaro suke gadin lafiyarsa. Shi sa to don haka da na je na tarar da jami'an tsaro, kuma mun shiga mun gama, da muka fito muka ɗau hoto, ina miƙa mata takardar don ya zama ƙarin shaida na cewa dai na kai takarda, tare da cewa ya sa hannu dai a takarda wacce za a dawo da gwamnati. To ga kuma hoto an ɗauke mu da ni da shi cewa na ba shi takarda. To sannan ya tambaya cewa akwai wani tsari da aka tsara na tambayoyin da za a yi masa ko kaza kaza, muka ce a'a. Su masu korafi malaman jihar Kano sun kawo muryoyinka a abin da suke cajin ka da shi guda 5, 7, 10 haka a cikin kaset suka kawo, kuma sun rubuto su. To waɗannan su ne abin da za a yi magana kai, ba za a tsallake a ɗauko wani abu daga waje ba.
Haka ne.
Abin da suka yi korafin nan, ka ce kaza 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 kaza, mu a wajen mu batanci ne ga manzo kaza kaza kaza, kuma dai yadda tambayar ta zo, amma dai abin da suka yi korafi a kai to a kansu za a yi, ba za kuma a ɗauko wani labari wanda ba.
Sanya wa muƙabala mau'idi da waje da lokaci ba abu bane baƙo ga wanda yake karanta Ƙur'ani. Lokacin da Allah ya aiki Annabi Musa da Harun suka tafi wajen Fir'auna, aka tattauna da shi a matsayin Allah ya turo su. Ƙarshen tattaunawan Allah ya ce wala qad arainahu ayatina kullaha, mun nuna wa Fir'auna duk wani dalili da ya kamata ya ga girman Allah, amma fa kazzaba wa aba, ya ƙaryata, sannan ya ƙimimi ya ce bai yadda ba. Ƙala ya ce aji itana, ka zo ne kai Musa da kai da ɗan uwanka, litukhrijana, dan ku fitar da mu, min ardina, daga ƙasanmu, bi sihirika ya Musa, to fala na atiyannaka bi sihirin mislihi, wallahi sai mun zo maka da masu sihiri kwatankwacin irin wanda ka zo da shi. Laka faj'al bainana wa bainaka maw'idan, a sanya alƙawari tsakanin mu da kai, la nukhlifuhu nahnu, mu ba za mu saba ba, wala anta, ballantana kai, a samu wani waje makanan suwa inda ya dace. Da haka yanzu an samu mau'idin da la nukhlifuhu nahnu, ba za mu saba ba, shi ma ba zai saba ba. Qala sai ya ce mau'idukum yawmuz zina wa an yuhshara nasu duha, ranar zina a tara mutane da hantsi. To wannan tsari na gwamnati ita da ta zo da shi ba tara mutane da hantsi za a yi ma, da hantsi ne tun da ƙarfe 9 ne, amma ba kowa da kowa ba don a samu natija. Kuma lallai wannan tsari da aka yi tun da dai maganganun nan ya yi su ga bidiyo ga kuma audio, so dama duk maganar da ya ko ya rubuta ta ai shirye yake ya kamata kuma ya zo da littattafai. An ce ko a kori kura zai yi na littafi ya yi, ba taƙa masa littafi ba ya yi magana ce kun je ba ta wuce 1 zuwa 5 ba zuwa 10 da zai kare. In sun karu to duk abin da ake tuhumarsa da shi ya karu, in kuma ya faɗi to shikenan an faɗi. Saboda haka a za mu zura ido. Wannan shine abin da ya faru. Da haka da aka zo Allah ya ce fatawalla fir'aunu fa jama'a kaidahu thumma ata. Fir'auna ya je ya shirya, ya taro ƙarfinsa ya taho. Qala lahum Musa, kafin a fara tattauna annan Musa ya ce wa mutanensu, mutanen Fir'auna, wailakum, kaitanku, la taftaru ala Allahi kadiban, kaku kuskura ku yi ma Allah ƙarya, fa yushitakum bi azab, wannan sai sabbaba Allah sai tumbike ku da azaba, Wa qad khaba man iftara, duk wanda ya kirkiri ƙarya jingina ma Allah ya taɓe. Fatanaza'u amrahum bainahum, suka tattauna tsakaninsu, wa asarrun najwa, suka asarta gana ta. Qalu, suka ce in hadani la sahirani, wa'annan masu sihiri ne guda biyu, ridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-musla, fa ajmi'u kaidakum thumma atu saffa, wa qad aflaha al-yawma man ista'ala. Ta duk wanda ya samu ɗaukaka a wannan ranar ta hanyar gaskiyarsa ta bayyana, ƙaryarsa ta tozarta, shikenan. Na kan Jabbar ya kare kansa, gaskiyarsa ta fito, shikenan da'awarsa ta ɗaga. In kuma ya yi ƙasa, to shikenan da'awar kuma ta riga ta samu matsala, sai da hali min sirihim annaha tas'a. Da haka daga ƙarshe wannan shine, amma bari mu ƙarasa ji mu ji yadda ta ainihin wato kaya tsakanin kwamishinan addini ko a'a Malam Ali.
Su kawo ba, ko da ka taɓa faɗa a baya, in dai tunda baya cikin wannan ba za a kawo shi ba. To akan haka su ma malaman a ɓangaren su mun gaya musu haka.
To shi na ji ana cewa yana cewa malaman da suka yi korafi ba zai yi muƙabala da yaransu ba, da su manyan zai.
To A wannan abin bai zo mana ga gwamnati ba, kuma da na je muka je wajensa a matsayina na kwamishina bai ambaci komai ba, cewa i Allah ya kai mu, kuma a shirye yake zai zo, amma bai yi mana maganar akwai wanda zai ba zai zaɓa zaɓa zaɓa.
yayi wannan magana?
Ni a sanin mu wanda ba a bisa ka'ida, kai da yake tsohon ɗan bal ne, ka san inda tim kaza da tim kaza za su buga. To ɗaya tim ɗin ba zai ce sai da wane da wane da wane da wane za a buga ba. A kawo ko rauta ne, in ka cinye ka cinye tim ɗin duka. Yanzu Kano Pillars ko Nigeria Green Eagle ko Red Eagle suka je za su buga da China ko da ko mata muka kai aka cinye su, ai Nigeria aka cinye.
Gaskiya ne.
To don haka mu ba mu kalli wannan ba, kuma bai ce ba watakila
To wannan shine magana. Da haka ko Malam Daura ya sake bayani daga ba, ya sake faɗar dalilansa da uzurinsa, amma daga ƙarshe ya ce su ba za su zo ba, za su turo wakili, wakilan in sun gaza su suka gajiya. Shikenan an gama magana, ka gani? Saboda haka na ya laita ne kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima.
Ne ka san yan gaje gani.
Haka ne.
Amma ni da naje ya karɓe ni da mutunci, ya saurare mu a matsayin mu gwamna, kuma ya ce a kai da mai girma gwamna.
Haka To bayan nan daga nan sai ka tafi ina kuma?
Shikenan. To daga nan da muka fito, mun a cikin maganganun da mai girma gwamna ya ce a gayyato mai alfarma sarkin musulmi, sannan ya ce a gayyato sakatare general na Supreme Council for Islamic Affairs, wato majalisar koli ta addinin musulunci ta ƙasa.
Jama'atul Nasril Islam.
Da kuma jama'atul
To
tambaya. Su sun yadda suka tsara tambayar, tunda ita gwamnati ba ita ce ta za ta tsara tambaya ba, a su ne suka tsaro tambayoyinsu. Su dai abin da aka ba su dama, wannan abin da kuka yi korafi a kansa, to gashi ya ce yana buƙatar ku zauna. To sun tafi yanzu, sun je sun shirya za su zo su ba mu ne za mu gaya masa ya ba, amma dai na san a dukkanin tattaunawa, tunda tun kana dan makaranta kuna debate a turanci da wannan gida da wannan gida, ai minti na ake bayarwa, wani sun zazzauna, malamai an zazzauna, su waɗannan alƙalai su suke da ikon jan ragamar taron cewa to bismillah wane yi magana, dama an ba da sunansa, Shak Gali Sadiq yi magana. Saboda haka shikenan sai ka fara magana raddaddaddadda, in ka zo wani guri sai a ce ya kake dariya?
Ai ba shakka ba ne.
A to wannan taron bai kamata ka tura na ƙasa ba.
Haka ne.
Kai kamata ka tura da kanka a matsayinka na manajan director. To irin ka da iri na, ina kwamishina da wani kwamishinan da kwamishinan kuma na yaɗa labarai da nawa, duk za mu zo mu zazzauna. Su ma malaman za a ba su kujera, adadin mutum 10 ne, mutum 5 ne za su zo su zauna. Ba a son ne a yi babban taro a cika guri, saboda ga manyan mutane, ga mai martaba sarki.
Kuma gaskiya dama tun farko shawarar da muka bayar kenan. Ni na san yanayin munazara, in ka kira ka tara mutane, wani idan ya zo zai duba wa yake goyon bayan shi ne, da ya ga za a samu matsala kawai sai ya tashi ƙura taron ya watse. Duk na sani, shi yasa zaka ga in ina karatu a masallaci wani ya hauro ya ce yana da muƙabala, Sai in ce a inda kana da tambaya ka yi, amma in kana da maganan muƙabala ne sai dai a sa lokaci ba yanzu ba, don wani hargitsa gurin karatun kawai zai yi gaba. So saboda haka in ka tara mutane, wani shi ba kallon yake ba wa ya fi ƙarfin hujja, a'a yana kallon a yanzu ka tana ko muƙabalar da aka yi da wasu Malam Muktar suka je ɗauka, ba ce aka yi za a fasa masa kyamara ba su tashi ba, da kawai da hauka kawai aka tattare rigimar muƙabalar da tsiya-tsiya kawai aka watse. To gaskiya wannan tsari da gwamnati ta yi na kada a saka adadi na mutane masu yawa wanda za su halarci gurin, sannan ya zama da tsari gurin magana da ka'idar tattaunawa da fitar da masail waɗanda ba su da yawa waɗanda za a tattauna, tunda ya riga ya faɗe su dama ai in bai shirya ma abu ba ai bai kamata tun farko ya faɗa ba ko. Shikenan, bari mu ƙarasa.
Ga mai alfarma sarkin musulmi, ga waɗannan gindima gindiman shehunnai da aka kawo daga ɓangarori daban-daban.
To shi Malam Abdul Jabbar ko Sheikh Abdul Jabbar shi ma za a ba shi dama ya fito da mutanensa?
A ai ba wanda zai ansa mata tambaya, shi ne mai ansa tambaya ai.
Wai ko 'yan kallo nasa na ɓangaren.
A to ai abinda dai aka ce kai ake tuhuma da cewa kayi ba daidai ba a bakin malamai, ba a bakin gwamnati ba.
Haka ne.
Mu a wajen gwamnati su suka kawo suka ce abin nan da ya faɗa ba daidai ba ne, ya yi ci zarafi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, zai kawo ta da hankali. Aka ce a'a, a tsaya, ya daina karatu, ya daina kafin a gama bincike.
Haka ne.
Ana cikin haka kafin a gama binciken a gano haka ne ko ba haka ba ne, jami'an tsaro sai ya ce yana roƙon mai girma gwamna ya masa adalci. Adalci nan shine a kirawo.
To abin da ya ta tamanni cewa gwamnati ta haɗa, gwamnati ta haɗa, gwamnati ta haɗa. Mau'idukum yawmuz zina, mau'idukum yawmuz Sunday. Saboda haka mau'idukum yawmal ahadi, mau'idukum yawmal ahadi. Da haka ranar Lahadi tana ainihin wato zuwa da izinin Allah. Bari mu ƙara samu.
Malamai su zauna. To kaga shi ya nema, kuma shi kadai shi ne wanda zai ansa waɗannan tambayoyi saboda bakinsa ne. Wani ba zai ari bakinsa ya ci masa albasa ba. Don haka shi kadai zai ansa tambaya gwargwadon yadda hali. Kuma ya a hakan ya taho. Su kansu malaman su ne muke jira. Mutum uku za su bayar, mutum ɗaya za su bayar, mutum biyar za su bayar, amma dai an gaya musu ba da yawa ake buƙata ba. Su kansu wanda za su zo gurin ba duk malaman Kano ne za su zo wurin ba, yan tsiraru aka ɗiba daga ɓangarori daban-daban, daga Tijjaniya da Kadiriya da Izala da na jami'a, su ne za su zo gurin, su ma yan kaɗan kaɗan a samu guri a zauna, dan kuma yan jaridu a baku dama, dan yan jaridun nan kun wajen 40 kowa ya zo da kamararsa da waye, za ku cika guri. To ba a nemi guri da yawa, ba a nemi a zo da yawa ba.
Haka ne. To su yanzu zaka iya gaya mana sunayen malaman da aka yarda su zo wajen?
A ai ba su bayar da, ba su ba mu wato adadin list ɗin malaman ba. Idan sun ba mu ne za mu sanar.
Haka ne.
Eh.
To amma dai gida gida ɗin nan ne?
Eh, gida gidan nan ne.
To.
Mu yadda suka kawo mana korafi, sun ce da Tijjaniya da Kadiriya da Izala da jami'an jami'a su ne suka dunkule suka kawo korafi. To waɗannan su aka aikawa aka ce to su zaɓo mutane, amma ba mu muka zaɓa musu ba. Yanzu ranar Laraba za su kawo mutanen da za su yi muƙabalan nan da kuma mutanen da za su zo kallo.
Haka ne. To kuma ka ce wurin ba sai an je an yan kallo daga waje ba?
A amma sa jami'an tsaro daga za su tsatsare hanya daga ƙofar gidan sarki ta inda ba za a yi ba, kuma za su dinga yawo a gari don kada a kawo fitina. Ana dai son a yi a zauna lafiya. An ce kowa, shi yasa gwamnati ta ce za ta sa ku masu rediyo ku ta yayatawa duk gidan rediyon da ka buɗa kawai sai ka ji ana yi.
Shi kenan.
Yawwa, da ka ga ba sai ka zo ba, kana tafiya ma kana.
Eh, wannan fa shine alatsi na uwa mai ƙarya kenan. Eh, in ji alatsi na uwa mai ƙarya. Saboda haka kaga irin wannan tsari, mutane suna zaune a gida, baka da buƙatar sai ka fita ma ka ji me ake. Kana zaune a gida zaka ci ga abin da ake, shikenan kawai an hutar da kowa. Saboda haka muna miƙa a godiya zuwa ga gwamnatin jihar Kano, zuwa ga Khadimul Islami wal Muslimina. Eh, wannan bijimin namijin ƙoƙari da yayi, Allah ya saka masa da alheri. Abinda Allah ya faɗa ne cewa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabl an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Ai da yana ta gurin Allah ya kawo lokacin da zai haɗu da malamai ko? To shikenan. Eh, kuntum tamannawna al-mauta min qabl an talqawhu faqad ra'aytumuhu.
Eh, za a ga mutuwar kiri da muzu, za a ganta. Bari mu ƙara samu.
Kana ofis, kana gida, kana kasuwa, kana ko ina, kowa zai ji me ake yi. Masu talabijin kuma za su gani. Haka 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 aka tsara. Kuma an shirya za a yi daga ƙarfe 9 na safe ne zuwa ƙarfe 1 na rana. In an kammala, in ba a kammala ba a yi sallah a dawo, amma ba za a wuce 4 la'asar ba. Ko menene an ci an cinye an tashi. Akan haka aka tsaya, rana ɗaya, zaɓe guda, rana guda, falle ɗaya.
To akwai wani abu.
Kun ga 9, 10 awa 1, 11 awa 2, 12 awa 3, ƙarfe 1 awa nawa? 4. In ba a gama a koma ko 2, kaga 3, 4, alal aƙalla a ranar in an yi zaman awa 6, to wanda ya zauna da su awa 6 za su gane ko shi waye, shi ma zai gane ko su ya zauna da shi. Al'umma za ta gane tuhumar da ake mar a ilmance ya kare ta, ko tuhumar da ake masa ya gajiya. Wanda Allah ya ba mutane hankali za su yi tamyizi. Wannan shine. Bari mu ƙarasa mu ji tun da saura ɗan kaɗan.
Da aka tsara don mutane suna ta farfada. Idan aka kama mutum cewa ko kuma aka ce wane bai daidai ba, ya zama na an ta'allaka cewa abin nan da aka yi ba daidai ba ne, sai ne kuma za a yi?
A'a, kaka ja ni ka kai ni inda Allah bai kai ni ba. Wato ai mace ce ga ta tana da naƙuda a asibiti, ba kuma sai ka zo ka tambaye ni yanzu wani suna za a sa ba. Har sai a jira ta haihu mu ga namiji ne sai mu sa masa Gali. In mace ce sai waccan yarinyar mai ɗaukar hoto mai mana haɗa su sai mu ce ita ce wance Zuwaira.
An sa mata Zuwaira.
Yawa, amma yanzu tana naƙuda an tana asibitin Nasarawa, sai kawai inda an ce to in ta haihu ya za a sa? Ai a jira. Wato in aka yi aka ƙare, wato za a ji kuma wani mataki za a ɗauka. Mu dai abin da gwamnati muke fata ba kokawa ce ta an kada wani ko an kada wani ba, saboda al'ummar mu ce. Abin da ba zai taso da fitina ba kuma nan gaba a kashe hanyar da wani zai kuma yin irin wannan, shine abin da gwamnati take nema.
Wallahi wannan matakin muna goyon bayansa, don wallahi tun farko da hukumomi na yin irin wannan, duk wani matsayaci da zai je ɗauko wani abu da zai yamutsa ƙasar nan, a so a tara malamai a yi taron titsiye a kansa. In ka shirya kare matsala, kai magana a kanta ilmanci, in baka shirya ba kakkai. To wannan zai sa akwai da yawa wanda suna jin tsoron su fito da abu, ba za su fito da shi ba. Amma bari da aka yi hukumomi da aka zo aka saka munafunci da son zuciya, ba shi ya ba da yawa ba wanda ma ba su isa komai a gidan karatu da ilimi ba suke ɗaukar kansu wata tsiya ce, su je su ɗauko masail waɗanda suke gima-gimai su zo suna tattauna su. Wannan shine. Bari mu ƙara samu ji.
Amma na san a matsayina na kwamishina ba zan iya zartar da abubuwan da ba a sani ba. Wannan abun babba ne, sai mai girma gwamna. Amma dai in Allah ya yarda wannan abun zai haifar da alheri bayan an gama shi.
To masu sauraron mu, kuna ta jin wannan.
Wanda kuma haka muke fata. Kuma insha Allah, kamar yadda shi mai girma kwamishina ya ce, in Allah yadda wannan zai haifar da alheri, kuma in Allah ya yadda zai haifar da ainihin wato shi alheri ɗin. Daga ƙarshe, kira na zuwa ga mabiya, kowa ya dinga yin addu'a yana cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Shekara 20 da ta wuce, duk mutumin da ya ji karatuttukan Abdul Jabbar sannan ya ji su a yanzu zai yi mamaki. Akwai ɗaya daga cikin ɗaliban shi, zan iya tunawa, sunansa Malam Gali. Shekarar da na fara zuwa Umara, a ɗaki ɗaya muka zauna a Makka, mun yi mu'amala ta mutunci da su. Na faɗa musu, na ce musu in banda ya je ya shiga harkar sahabban Annabi, na ce in ƙadiriyarsa zai ta yin ƙadiriyarsa, ba abin da ya dame ni da shi. Amma wallahi ba wanda zai taso wa sahabban Annabi yana ƙoƙarin ya ruguza mutuncinsu, wanda mun fahimci addini kake so ka ruguza, kai kuma mu ƙyale ka. Ko yaya muke da kai, kowace irin alaƙa muke da kai da ita, dole ne sai mun samu matsala da kai, dole ne sai an ɓata. Don haka mu dinga yin addu'a, ‘yan uwa. Ko kana ganin abin da kake kai daidai ne, ka haɗa da roƙon Allah da addu'a cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Da haka zaka ga maganganun sa na baya da na yanzu akwai cin karo ƙwaran gasken gaske.
Wasu ma suna maganin cewa in ka kalle shi da kyau, wala za ka iya fahimtar kamar akwai ɗan matsala na abin da ya shafi hankali, sannan da kuma yadda yanayin yadda yake ta jan ayoyin ƙur'ani. Za ka ga yadda ka san kaman ba malami na addinin Musulunci ba. To sai ka rasa sani, shin alhakin sahabban da yake zagi ne wanda ya miƙe yake so ya zubar da mutuncinsu, ya sa ƙur'ani ma bai jawuwa daidai, ko me ke faruwa ne? Wallahu a'lam. Da ka iya samun akwai wa'annan matsalolin. Bari mu ga wannan mu ji me yake cewa ne.
Ta ɗan adam ba da haƙƙi ba, yana nan Alƙur'ani, hukuncin kashe duk annabawa ne gaba ɗaya. Ka haɗa da annabawan nan siddiƙai gaba ɗaya, ka haɗa da siddiƙan nan shahidai gaba ɗaya, ka haɗa da shahidan nan salihai gaba ɗaya, hannan dukkan al'umma ka haɗa da ita. Min ajli zalika katabna alaihim anna man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a. Mutane ba su yi karatu ba, amma suna son su dinga tarar maganar ilimi in an yi su nuna malamai ne.
To kun ji aya.
Subhanallah, ya Allah ka yi mana tsari da kin gaskiya, a ce mutumin da ya kasa.
Kun ji aya ce fa ya ja, na gabansu suka yi kabbara. Yanzu duk wannan taron an rasa alaysa minkum rajulun rashid. Min ajli zalika, ga ayan nan cikin Suratul Ma'ida fa, katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a wa laqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Amma bari ku ji yadda ya ja ayar, kuma da ya gama ja suka yi kabbara, ba wanda ya gane cewa akaramakallahu ya yi kuskure, sannan kuma suka yi kabbara.
Jin ayoyin Alƙur'ani.
Wannan shine, bari mu ji.
Adam ba da haƙƙi ba, yana nan Alƙur'ani, hukuncin kashe duk annabawa ne gaba ɗaya. Ka haɗa da annabawan nan siddiƙai gaba ɗaya, ka haɗa da siddiƙan nan shahidai gaba ɗaya, ka haɗa da shahidan nan salihai gaba ɗaya, hannan dukkan al'umma ka haɗa da ita. Min ajli zalika katabna alaihim anna man qatala
Gani, min ajali zalika katabna, sai ce me? Alaihim anna man qatala. Ka gani?
nafsan bi ghairi nafsin aw
Maimakon min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila, sai ya musanya ala katabna ala bani Isra'ila, min ajali zalika katabna alaihim, sai ya karanta alaihim anna man qatala. Kuma wannan ayar da ya jafa bai ma kai ƙarshe ba, kuma sai ihu ya nuna cewa ai ba wani karatun kirki ake, mutane ba su yi karatu ba. So haka fa yake zuwa ya jajja al'amura diye ya mutsa su, kuma ya ce mutane jahilai ba a yi karatu ba. Bari mu ji, bari mu ji.
fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a. Mutane ba su yi karatu ba, amma suna son su dinga tarar maganar ilimi in an yi su nuna malamai ne.
To kun ji ɗaya daga ciki shine wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min uktiha kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ka tsare mu, ka tsare mana ainihin wato mutuncin mu cikin irin waɗannan al'amura da suke ta ainihin wato faffaruwa. Da haka
Duk an share gaskiya tana tafiya da ka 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 ka. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya je. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni.
To kun ga, don Allah, a haka kawai mutum zai zauna masallaci shi yake makansa kirari, ɗalibai na amsa, na fito yawo gaba gadi ba mai iya jijjiga ni. Sai kana yanzu Lahadi ne za ta yi hukunci, zai jijjigu ko ba zai jijjigu ba. Yawa, don Allah malam, haka kawai lami lafiya ka zauna a masallaci sai ka ci zikiri ana amshi, amma ba zikiri ba na kawai faɗa kake kana ka fito yawo gaba gadi babu mai iya jijjiga ka. Kai mahaukaci, ka samu ɗalibai mahaukata.
Da Allah ba. Inda ma zikiri ne ake yi.
Na fito yawo gaba gaɗi ba mai iya jijjiga ni.
Wannan zikiri ne jabbariya kenan. Zikirin na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. Lahadi za ta yi halinta, yau zina tana nan.
In ka isa malami mu zauna da kai ka tabbatar min da sabon da na zaga. Kwanan nan ya ce sabon shashin su ba sa ƙarshen shashi. Na nuna mai bakin bai iya ja ba.
To wannan yana daga ciki abubuwa na ya fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga shi.
Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga.
To ya fito yawo gaba gaɗi babu wanda zai iya ainihin wato jijjiga shi. Allah subhanahu wa ta'ala kai mana tawfiki. Allah ka
Laifi ne babba, kuma na daga cikin abin da Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani: wa khallaftu fi khalfi adaa'u salata wattaba'u shahawat wa sawfa yalqawna ghayya.
To kaji wata aya, fa kallaftu fi kalfi. Saboda haka aran momi ma su ma suna da nasu korafin. Idan an gama za a yi zama ne na jan ayoyin Qur'ani a ga yadda za ta
Adaa'u salatan nan zai mu koma cikin wata sura, Allah ce allazina hum an salatihim sahun. Sallar da za ta zama ba akan lokaci ba, ana jinkirta ta. Allah ya ce wailul li ashabi tilka sala.
Allah ya ce wailul li ashabi tilka sala. Ko ina wannan aya take a cikin Alqur'ani, Allahu a'lam. Kai ka san ta, wailul li ashabi tilka sala? To Allah ya sa mu dace. Da haka wannan dai shine takaitaccen sako abinda mutane suka zauna yantazirunahu, kuma insha Allahu a ga ranar ta zo. Ba shi da ma ya ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Da haka mutane, gobe zan ɗauki wannan karatun na shi Musa Alƙaswini gaba gaba, zan warware shi, zan ba shi amsa. Daga gobe zan fara kafin ranar Lahadi da za a yi zama. In Allah ya kaddara mun samu zuwa shi ke da in ba mu daga cikin waɗanda mu ma 'yan saurare ne daga nan, to wanda duk za su yi muna musu fatan alheri. Da haka za mu tsaya a nan. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.